Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya yi magana kan sauya shekar da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya yi zuwa jam'iyyar ADC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP a zaɓen 2023, Atiku Abubakar, ya yi wa Peter Obi maraba zuwa jam'iyyar ADC. Atiku Abubakar ya bayyana sauya shekarar Peter Obi zuwa ADC a matsayin babban ci gaba a tarihin kowace siyasa a Najeriya. Atiku ya bayyana hakan ne a wani rubutu da ya yi a shafinsa na X a ranar Laraba, 31 ga watan Disamban 2025. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya sauya sheka zuwa ADC a hukumance a ranar Laraba a Anike Leki Risto da ke jihar Enugu. Da yake magana a wajen taron, Peter Obi ya buƙaci 'yan Najeriya da 'yan adawa da su haɗa kai ƙarƙashin babban ƙawancen ƙasa domin ceto Najeriya daga talauci, rarrabuwar kai da durƙushewar dimokuraɗiyya. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party ya kuma zargi shugabannin siyasa da ke mulki da kwacen ikon ƙasa, taɓarɓarewar tafiya da tattalin arziki da kuma rushe ginshiƙin dimokuraɗiyya a hankali. Atiku ya ce shigar Peter Obi ADC a hukumance alama ce ta farkon adawa mai ƙarfi tare da haɗin kai wadda zai iya kalubalantar masu riƙe da mulki tare da samar da shugabanci na gari ga 'yan Najeriya. Yau wata rana ce mai matuƙar muhimmanci a tarihin kowace siyasa a ƙasar mu da shigar ɗan uwana kuma abokina Peter Obi cikin jam'iyyar ADC a hukumance, in ji Atiku Abubakar. Ya bayyana fatan cewa shigowar Peter Obi jam'iyyar zai ƙara dankon haɗin kai a tsakanin 'yan adawa tare da zaburar da harkokin samarwa 'yan Najeriya ingantaccen shugabanci ci daban da irin waɗanda da ake yi yanzu. Abin farin ciki ne a gare ni na yi masa maraba a hukumance yayin da muke sa ran kyakkyawar haɗin kai da zai gina adawa mai ƙarfi wadda daga ƙarshe za a kafa gwamnati da za ta dawo ci gaba da zaman lafiya ga al'umma. Atiku ya kuma nuni da bikin ƙaddamar da kawancen ADC, yana mai bayyana fatan cewa wannan ci gaba zai zaburar da ƙarin 'yan Najeriya su rungumi manufofin siyasar ƙawance. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.